An dai tada Bahagon Buma ne kuma an tada Sadiq. Shagon Bahagon Manta.
Makama dan makama mai katako. Sama zale dama nuna baran buma. Sama zale da wago. Kai ko baki ya tsoro ba ɗan hada ba ne shege ne ba wa lokacin kashe ba yayi. Kaga da kada ba hago mai wawa ku. Gaba da ku daina dariya, dariya kasa suna daina. An tare mai sare ni waradu na da shi.
Yalla tura na ga ya kama Bahagon.
Aji maganin iyawa yaro. Ya saba lalada. Ya bi da ran ya. Bari mu haɗa damben masu ƙarfi in ga wanda za a yi. Ya bi da ran ya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya da kai auta yadda ya bai riga ya tube ba yau.
Ai na faɗi babu abu. Na hana ya tube a yi mun damben ƙarfi da ƙarfi. Saba lalada. Sama lalada. Sannan ba ta yi zaka. Sannan ba. Mai sabana mai rawa da guga wanda ba ta
Ga aljana ya yana na ga ya zo zai ta ya kama shagon na dada.
ta maza labewa. Ina sani, ina san ba ka ciya ba kai.
Wagga ta hadu.
Mugu in ka kama ka dambe duci in ka mai gida biyu.
Ta. Ga dai dambe na gaba na an riga an taka tsakanin a
Kana son zaman lahiya.
autan autan Mamman na ɓangaren Jamus mai bakin wando.
Wallahi suna na nisa
Da kuma autan ana na ɓangaren Gurma da shike da farin wando.
makaranta ya ƙara makaranta.
Wannan damben da an yi shi kwana 4 da suka wuce inda shi autan autan Mamman ya bige a autan ana diya. Wato kenan dai wannan damben na fansa ne. Wallahi kuma damben nan koyaya zai iya kamawa.
Wa ba kuna. Ok, kai kuma
Autan ana diya ne da autan autan Mamman. Wallahi autan autan Mamman kaɗan ya rage ya zame ya buga ƙasa.
na yi ma ritaya.
Ga damben nan dai wallahi.
Amma ni akwai wani abu da nika so in tambaye. To,
Ga dai damben nan dai wallahi. La ilaha illallahu. Autan la ilaha illallahu. Wallahi ya kai auta ana diya ya baro. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Balbalin bala'i. Amma dai ya bugu wallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ga shi can dai ‘yan uwa ne suna ɗan kana kanci ne.
Ganga ta ka wada. To a yi dambe.
Ga dambe na gaban nan za a riga a taka tsakanin a wato a Lawali Bahagon Alƙanin Bello a na ɓangaren Jamus shi ke ta ɓangare na kyamara, sai kuma Bahagon Soja na ɓangaren Gurmaɗa shi ke na wancan ɓangaren a wanda ke sanye da kamar sarƙa ce haka a wayan shi.
Malam Umaru ba Allah ne. Amma Malam Umaru ya koma ɗan iska yanzu, ‘yan mata sun mai yawa. To Malam Umaru, a aka yi duk mata sun ta taruwa jiya suna ta ba
Dukansu dai farin wando ne ke gare su.
zaman lahiya uba ni da ambasadon zaman lahiya aka ba a wurin ko 100 ba Malam Umaru.
Bakin wando ne da farin wando ne duka gare su.
Shagon lawalin galange.
Lawalin Gelange, la ilaha illallah.
Shagon lawalin galange ya ga list nan ka ɗauka.
To a halin yanzu dai gashi nan Bahagon Manta ne zai taho.
Duk wanda ka ɗauka to da shi za ka dambe.
Duro ne na damben mashin kamar yadda ko dama muka riga muka sanar muku cewa za a yi shi na kasuwanni ne. Bahagon Manta ya ɗauka da aka ba Bello Oscar ne.
Na sa shi ne don ɗan arewa ne. Bahagon Manta ya ɗauko Bahagon Mai Takwasara.
La ilaha illallah. Bahagon Manta ya ɗauko Bahagon Mai Takwasara.
Yanzu za ku dambe yanzu.
Kuma an ce ma shi ne damben da za a fara.
Shi ne opening ceremony.
Tsakanin Bahagon Manta da Bahagon Mai Takwasara.
Autan Sani gidan ɗan Kande.
Yanzu kuma an kira Autan Sani gidan ɗan Kande, a shi ma ya zo ya ɗauki nashi.
Yana representing duk mai sai da burodi Sokoto.
Yawa, kasuwar 'yan biredi ne. Yawa, ka aje min buhun fulawa guda.
Kai a hula. Ka je ka
Ga Autan Sani nan dai zai zo shi kashe ya ɗauki tashi.
Shege dukkan ƙetare kowace. To jama'a, 'yan burodi.
Ga Alamin Sokoto nan wato da Bello Oscar.
Ya ɗauko Bahagon Buma.
Autan Sani ya ɗauki Bahagon Buma. Damben da an karga aka yi kenan jiya dai. Wannan dan ba ne tana ta haɗuwa wallahi. Rafiri da kyau da.
Ɗan Yalon Tula.
An kira ɗan Yalon Tula shi ma don shi ma ya zo ya ɗauki nashi.
Kai ne sabuwar kasuwa.
Ɗan Yalon Tula yana wakiltar sabuwar kasuwa.
Sabuwar kasuwar nan ita ne kake representing. Ɗan Yalon Tula, sabuwar kasuwa, wa ya ɗauko?
Gashi nan dai Al'amin Sokoto ne da Bello Oscar ke buɗewa.
Ɗan Yalon Tula ya ɗauko Garkuwar Kurma.
To dan ya haɗa ɗan Yalon Tula da Garkuwar Kurma. Ɗan Yalon Tula shi zai da Garkuwar Kurma.
To, yanzu ina Sadiq?
An kira Sadiq Shagon Bahagon Manta.
Sadiq.
A karan 'yan shanu kenan.
Sadiq.
Eh, daga karan 'yan shanu ne.
Ya daga karan 'yan shanu. Mura uba. Masu kuɗi kenan. Sadiq daga karan 'yan shanu. Ya ɗauko jarkana, ya ɗauko Shagon Jango.
La ilaha illallah. Wallahi Sadiq Shagon Bahagon Manta ya ɗauko Shagon Jango.
'Yan gwangwan.
'Yan gwangwan, ɓangaren 'yan gwangwan kenan dai ta haɗa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Sai Dogon Cisco. Faisal, ka zo ka ɗauko Ako Abubakar.
An kira Dogon Cisco.
A ɗauko
A ga dai wakilin shi nan zai zo ya ɗauka.
Abu ya ɗauko mai shi ya ciya ma ainihin shi ya kamata. Shi Dogon Cisco shi na representing Hajiya Halima.
Dogon Cisco yana wakiltar Hajiya Halima a sabuwa.
Shi adda Dogon Cisco. Dogon Cisco. Ya ɗauko Dogon Dogo.
Dogon Cisco ya ɗauko Dogon Dogo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. La hawla wala quwwata illa billah. Kai jama'a, na rantsa da girman Allah duro ya kai duro. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Ya ce wallahi Dogon Cisco bai faɗi Sokoto ba, kuma wallahi ba ka da kaɗi shi.
Ta haɗa Dogon Dogo da Dogon Cisco. Yawa, an kira Shagon na Dada da shi ma ya zo ya ɗauka. To Aminu ɗaya a Al'amin Sokoto gashi nan shine na ɓangare wanda ke wakiltar Jamus da kuma Bello Oscar ke wakiltar Gurumada. Idan an ɗauko dama za a ba da ne sai a buɗe a gani.
Yana representing menene?
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Yana tare da Kanikawan Sokoto. To, ta ƙarshe ita ce wadda Shagon Lawali.
A Lawali ne.
Na Lawali Gelenge. To bismillah. Ya riga ya ɗauko Bahagon Umaru. Wannan babu wani jidali. Lawali kana representing. Lawali yana representing. Ina Lawali? Ok. Kare ɗan katako ya haɗu da shi da Bahagon Umaru na mahauta. To, yanzu za mu fara dambe.
Lawali Bahagon Alƙanan Bello kuma ya ɗauko a Bahagon Umaru.
A, ai soke shi ne na ƙarshe.
Da Bahagon Manta shine damben farko da aka fara a wannan damben na sun mashin da damben kasuwannin Sokoto 14 tsakanin Bahagon Mai Takwasara da Bahagon Manta. Bahagon Mai Takwasara dai shine a ke da tsawon a baza, sai kuma Bahagon Mai Takwasara mai a ɗoruwa.
Daga ɓangaren Gurmaɗa, sai kuma Bahagon Manca da ke wakiltar Jamus shi ke da ataya. Bahagon Manta ya taɓa Bahagon Mai Takwasara. La ilaha illallahu, la ilaha illallahu. Bahagon Mai Takwasara, Bahagon Manta ya kawo shi gadaga. Kowa na iya bige wallahi, wallahi cikin su. Wallahi tallahi Bahagon Mai Takwasara ya ƙone. Na rantsi da Allah ya ƙone. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi Bahago ya ƙone, Bahago ya ƙone. La ilaha, wallahi kowa na iya kai ƙasa cikin sunan. La ilaha illallah, kowa na iya faɗuwa wallahi.
Rafali, a diba lokaci. Rafali, a diba lokaci. Minti 3.
Na rantsi da la ilaha illallah sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ga dai damben nan dai wallahi. Bahagon Mai Takwasara, Bahagon Manta. La ilaha illallah. Bahagon Mai Takwasara ya halaka Bahagon Manta. Dambe na farko da aka gabatar. Wannan dai shine dambe na farko inda dai Bahagon Mai Takwasara ya halaka a Bahagon Manta. Bahagon Mai Takwasara ya halaka Bahagon Manta a tun wannan turmi na farko. Dambe na farko dai tabbas gashi Bahagon Mai Takwasara ya hidda Bahagon Manta. An yi gumurzu amma dai daga ƙarshe wallahi a yaƙi ya wuce da Bahagon Manta. La haula fi sha'atin lahi.